سبيلا إلى الجنة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة, وكشف الله به الغمة ورفع به الظلم, وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين, وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين وعلى من سار على نهجهم واقتفى آثارهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد, ‘yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da abin da za a gabatar, liman Malam Bello Ja'far ya gabatar hamma da shishigi da ƙari. Muna fatan Allah ya sa albarka abin da ya faɗi, kuma abin da yake zato to Allah ya tabbatar mana. Waɗannan ayoyi da ke cikin Suratul Baqara waɗanda suke kiranmu zuwa ga wasu al'amura masu yawan muhimmanci, wadda Allah ta'ala yake ce mana: ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ayyaman ma'dudat, faman kana minkum marida aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra, وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين, فمن تطوع خيرا فهو خير له, وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان, فمن شهد منكم الشهر فليصم, ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى, يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر, ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة داع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Bari mu fassara ayar a dunkule ko ayoyin a dunkule, kana mu zo mu yi bayanai game da su gwargwadon abin da ya samu ya sauƙaƙa. Allah ta'ala ya datar da mu. Subhanahu wa ta'ala yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Duk zarafin da ka ji Allah ta'ala ya kira al'umma da kalmar imani, to wani aiki ne na dole zai aza musu, ko dai a yi ko a bari. Dama addinin musulunci gaba ɗayansa yi ne kakkayi, umarni ne da hani. In aka kira mu da wannan kalma, duk umarnin da aka ba mu dole ne, ba mu da zaɓi. Idan hana mu aka yi, dole mu daina, ba mu da zaɓi. Amma in muna son rahaman Allah jalla jalalu, to a nan umarni.
Alaikumus siyam. An rubuta kuma an wajabta azumi a kanku. Kalmar kutiba ya fi kowace kalma ƙarfi, kamar yadda malaman tafsir suke ambatawa. Wato ƙarar ne wanda babu wanda ya isa ya canza shi, kuma ba a neman ra'ayinka, sai dai ka aikata abin da aka ce kawai. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kamar yadda aka rubuta, aka wajabta, aka fardanta azumi akan waɗanda suka gabace ku. Ashe ku da aka fardanta muku yi azumi, ya jama'atul musulmi, ba dan a mori yunwanku ba ne. Ku da aka fardanta muku yin azumi, ba ku kaɗai aka keɓanta ba, jama'an da aka gabata ko aka suka gabace ku, su ma an wajabta masu yin azumin nan. Idan ka san akwai wanda ya gabace ka yayi, yau kai kuma kana yi, gobe ma wani zai yi ko ba ka, to za ka ji abin da sauƙi, domin abin da ya shafi wane da wane ya fi sauƙi fiye da abin da aka keɓance ka kai kadai. Subhanahu wa ta'ala sai ya faɗi dalili na wajabta azumi a kanmu, ya ce la'allakum tattaqun. Amma ku wannan fardantan azumi domin ku kai ga daraja na masu taƙawa. Mafi girman daraja ga mumini, darajar da ma'abotanta suke shiga aljanna. Tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya. Sa'annan idan an wajabta mana azumi domin mu tufatu da siffar takawa, wannan yana nuna azumi na musamman ne, domin za a hana ka ci, a hana ka sha, a hana ka kusantan iyali zarafin da sha'awarka ta motsa. A lokacin da kake jin cin nan, kana da abin da za ka ci, kana da abin da za ka sha, babu mai ganin ka sai mahaliccinka, amma ka iya juriya baka cin ba saboda tsoron azabar mahaliccinka. Kaga an koya maka taqwa, domin dama kalimatu taqwa imtithalul awamir wajtinabun nawahi. Ashe in an koya maka wannan, za ka iya kiyaye dokokin Allah duk inda kake, ana ganinka ko ba a ganinka, an san halin da kake ciki ko ba a san halin da kake ciki ba, kana da shi'uri da yaƙini Allah ya fi kowa sanin halin da kake ciki, hatta kai da kake cikin halin da kake cikin, Allah subhanahu wa ta'ala ya fi ka sanin yanayin da kake. Wannan na daga cikin hikima na fardanta mana azumi. Shi yasa Allah ta'ala ya ƙwace azumi, ya ce as-siyamu li wa ana ajzi bihi. A hadisul qudsi, subhanahu wa ta'ala ya ce azumi na wani. Akwai wani ibadar da ba ta Allah ba? Babu. Sai dai kalman azumi na wani ana nuna an ba azumi mahimmanci, mahimmanci na musamman. Ta'ala ya ce wa ana ajzi bi, kuma ni zan ba mai azumi sakamakon azuminsa. Allah ka ba mu sakamako mafi kyau. Ayyaman ma'dudat. Subhanahu wa ta'ala ya ce azumin nan kwanaki ne lissafafu, ko 29 ko 30 in ba a ga wata ba. Iyakanta kenan a shekara. Wanda duk bai yi ba, ba tare da laluran kar ya yi ba, Ya jawo ma kansa aiki, ya auka kansa cikin fitina da bala'i, kuma hallaka da bata ta same shi. Ɗan kwanaki ne lissafafu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbata a hadisi yana cewa wata kwana 29 ne. In an maku hazo ko hadari, sannan ne fa akmilul idda, sai ku cika lissafin ƙidayar, sawa'an na watan azumi ne ko watan sallah. Subhanahu wa ta'ala ya ce, faman kana minkum mariba, cikinku wanda wata ya tsaya ba shi da lafiya, rashin lafiyan da ba zai iya yin azumi ba, aw ala safari, ko kuma yana halin tafiya, matafiyi ne. Allah ta'ala, kamar yadda muka san ƙa'idar da ya sa a addini, wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Subhanahu wa ta'ala yana cewa ban sanya muku wani abu mai kunci a addinin musulunci ba. Abinda duk ka gaza, la yukallifu Allahu nafsa illa wus'aha. Allah bai azama ɗan adam abinda ba shi iyawa. Ka ce sai ka yi ƙarfin hali, ka yi ka cutu, ka yi haram, ka saba ma Allah subhanahu wa ta'ala maimakon kai masa ɗa'a. Don haka majinyaci ko matafiyi yana iya aje azumi har ya sami lafiya, matafiyi har ya dawo gida. Fa'iddatin min ayyamin ukhra, sai ya lissafa kwanakin da ya sha na rashin lafiyarsa ko matsayinsa na matafiyi, ya biya a wasu kwanaki wanda ba cikin Ramadana ba, domin ƙa'ida ita ce ba a biyan azumin Ramadana a cikin watan Ramadana, dole sai a wasu ranaku wanda ba Ramadana ba, domin Ramadana in ta zo akwai azumin wannan shekaran a cikinta. Wa alal ladina yutiqunahu, ga waɗanda za su iya azumi amma da wahala, to su ije azumin. Kan mu manta akwai maratib da aka farlanta mana azumi saboda sauƙin da Allah ya yi ma bayi. A farkon al'amari ba a wajabta azumi dole dole kowa da kowa ba. Idan za ka yi ka wahala, sai aka ce ka ije azumin, fidiyatu ta'amu miskinin. Abinda kawai za ka yi, ka ciyar da miskini guda ɗaya a madadin ini. Sai aka ce amma fa man tatawwa khaira fa huwa khairul la wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Amma wanda yayi ƙari, ya tatawu'i, yayi azumin kuma ya ciyar, to ya fi mashi alheri. Kai ku yi azumin shine alkhairi gare ku. Idan ka dubi siyakin aya, kamar yadda magabata Allah ya ƙara musu jin kai da yadda suka yi bayani, farko ba a tilasta ma kowa sai ya yi azumi ba, sai dai an kwaɗaitar. Shi yasa aka ce wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamuna. Sahaba ake magana da su. Sahabi rige-rige yake yi wajen aikata alkhairi, duk da an ce in ya ciyar ya tsaya matsayin azumin, to ba za ka samu sahabi ya yi ba, saboda an ce wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamuna. To kuma kullum innahum kanu yusari'una fil khairati, rige-rige suke wajen aikata alkhairi. Don haka kaga an yi tamrinin su, an yi tadaribin su har lokacin da aka wajabta ta ga kowa da kowa, sai ga mara lafiya ko matafiyi, ko a dunkule mu ce ashabul a'zar, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaga musu ƙafaye musu sauƙi Na su sha su biya a wani lokaci. Aya ta gaba sai ta ce shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran. Wannan wata na Ramadan wata ne mai daraja, wata ne mai alfarma, wata ne mai kima, domin a cikinsa aka saukar da Alƙur'ani jumlatan wahidatan. Na'am, Alƙur'ani rahama ce. Alƙur'ani baiwa daga Allah zuwa gare mu, babban ni'iman da ya fitar da mu daga duhu zuwa haske. Ta'ala ya ce inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Shi Alƙur'ani yana sa ka a hanya mafi daidai, mafi ni'ima, mafi rahama, sannan ya maka bishara cewa akwai babban sakamako in ka bi abin da ya zo cikinsa, sakamakon a gidan aljanna. To a watan Ramadana aka saukar da Alƙur'ani a daren Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Wannan yana nuna maka sharafin watan Ramadana, darajar watan Ramadana, shaharul Qur'ani ne. Shi yasa mala'ika Jibrilu alaihi salam yake zuwa ya sadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duk watan Ramadana, fa yudarisuhul Qur'an, su yi bitan Alƙur'ani tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa na daga cikin ayyukan da ake son mu yawaita a wannan wata mai daraja mai alfarma, mu yawaita azumi, mu yawaita ƙira'a na Alƙur'ani mai girma. Hudan linnasi, Alƙur'anin nan shari'a ne ga mutanen duniya gaba ɗaya, kamar yadda muka ambata ɗazu cikin Suratul Isra, farkon Suratul Baqara, ta'ala ya ce zalikal kitabu hudan lil muttaqin. Shari'a ce gawa ga masu takawa, masu bin dokoki, masu nisantan abin da aka hana. Ya Allah, ka sanya mana Alƙur'ani ya zan jagoran mu duniya da kiyama. Domin in ya zan jagorarka a duniya, kana karanta shi haƙƙa tilawati, to gobe kiyama kuma shi zai cece ka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-siyamu wal Qur'an yashfa'ani lil 'abdi yawm al-qiyamah. Siyam wal Qur'an, azumi da Alƙur'ani suna ceton bawa gobe kiyama. Za a kaɗa shi a kai shi wuta, Alƙur'ani, azumi ya ce ya Allah, na hana shi cin shi, na hana shi shan shi da sha'awarsa a tsawon yini, ya Allah ka bani cetonsa. Subhanahu wata'ala sai ce an baka cetonsa ya azumi. Allah ka sa azuminmu ya cece mu. Alƙur'ani kuma ya ce ya Allah, wannan bawa naka na hana shi bacci cikin dare yana karanta ni. Wa ibadur rahmani allazina yamshuna 'alal ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama allazina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Haka dai Allah ya ta yabon su. Alƙur'ani sai ya ce to su ne waɗannan wanda na hana su bacci suna ta karanta ni, ya Allah ba ni cetonsu. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce ma Alƙur'ani na baka cetonsu. Allah ka sa Alƙur'ani ya cece mu, ya zan hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Izan hudan linnas wa bayyinat, kuma hanya ce wadda zai maka bayani daban-daban daban minal huda na shari'ar Allah. In ka bi Alƙur'ani a kasuwancinka, a siyasarka, a kamfaninka, a gonarka, A mu'amalarka da iyalanka, mu'amalarka da mutanen gari, a dukkan sha'anin rayuwarka, to za ka sami kanka cikin yanayi mafi kyau, mafi tsafta, mafi daɗi, mafi annashuwa, mafi nishaɗi, saboda hudan ne linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Wal furqan shi zai bayyana maka daidai da ba daidai ba, ya bayyana maka abu mai amfani da abu mara amfani, ya bayyana maka shari'a da bata, ya bayyana maka imani da kafici, ya bayyana maka adalci da me da zalunci. Zai tantance maka, ya fito maka sarari balo-balo. Alƙur'ani kenan. Ashe mu Allah ta'ala ya yi mana ni'ima da wannan Alƙur'ani da ya saukar a yaushe? A cikin watan Ramadan. Sai ce to faman shahida minkum ash-shahra, duk wanda ya halarci watan Ramadana yana lafiya, babu wani mawani wanda zai hana ka ko ya hana ki yin azumi, subhanahu wata'ala ya ce falyasum. Umarni ne min al'ala ila al'asfal, dole ne ka azumce shi, dole ne ki azumce shi. Shi yasa yana daga cikin manya-manyan kaba'ir mutum ya sha azumi ba dalili. Allah shi kare. Subhanahu wata'ala ya ce faman shahida, bai ce faman ra'a ba. Wanda duk ya kai watan lafiya, ba sai ka gani ba. In ɗan uwanka mai imani ya gani, ganinsa ganinka ne. Haka shari'a ta ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani bawan Allah ya zo ya ce masa an ga wata, ya ga wata. Ya ce a tashhadu Allah ilaha illallah wa anni rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka yadda kana shaidan ba wanda ake bautawa sai Allah, ni kuma manzon Allah ne? Ya ce i. Sallallahu alaihi wasallam ya ce mene? A yi kuwa a yi shela a sanar da jama'a an ga wata, a tashi da azumi. Wanda duk ya ce sai ya gani, ya saba masunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama shi ganin wata yana tabbata ne da ganin aƙalla adalai biyu, kamar yadda fuqaha suke cewa, ko kuma jama'a mustafida, ko da 'yan tasha ne marasa kyawawan ɗabi'u, ko kuma cikan Sha'ban. Daga nan dole kowa ya tashi da azumi, yana so ko baya so, matukan yana son ya sadu da rahaman Allah jalla jalaluhu. Wa man kana marida aw ala safarin, wanda duk ya wayi gari bai da lafiya yadda ba zai iya azumi ba, kada ka ce sai ka yi, ka ƙara ma kanka ciwo. In ka yi haka, maimakon ɗa'a ka yi saƙo ne. Subhanahu wa ta'ala ya hana mu haka a Alƙur'ani: wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, wala tulqu bi'aydikum ila tahluka. Duka waɗannan ayoyi suna hana mu mu aikata abin da za mu cutar da rayuwarmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma amartukum bihi fa'atu bihi mastata'tum wa ma nahaytukum anhu fantahu. Duk abin da na ba ku umarni, ku aikata iya iyawanku, amma abin da na hana ku, to ku daina, ku bari nan take kawai. Ba zaɓi ake baka ba, ba wani abu ake nema na shawararka ba. Wannan ita ce koyarwa ta Alƙur'ani da sahihiyar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ka ce sai ka yi kuma ba ka da yanayin yi, ka yi mutsu-mutsu, ƙarke wata cutar ma ta shafe ka ko ta shige ka, a ƙare da tura maka ruwa da sauransu da sauransu. Subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙe mana al'amura, to mu anshi sauƙinsa. Au ala safarin, Ko kuma kana halin tafiya ka ji wahala, ka sha ruwa, ka ci abinci, amma za ka biya in lalura ya wuce. Shi shan ruwa ruhusa ne ga matafiyi, ba dole ba ne. Don haka idan za ka iya azuminka, kana iya yin azuminka. Idan kana sha'awan ka sha, kana iya sha. Sai dai malamai suna cewa in za ka wahala, to an fi so ka sha. In ba za ka wahala ba, an fi so ka yi azumi. Domin hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafiya da sahabbansa, sai ya zan wasunsu na azumi, wasunsu sun aje azumi. Wanda ke azumi bai aibanta wanda ya aje ba, wanda ya aje bai aibanta wanda ya sha. Kuma akwai tafiyar da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu na azumi, wasu sun aje azumi. Da aka yada zango, waɗanda ba sa azumi sai suka zan suna da nishadi, su suka gyatta wajen zama, suka kakkafa tanti, suka yi hidima. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Zahabal muftiruna bil ajr." Yau waɗanda suka aje azumi sun kwashe ladan fiye da waɗanda suke azumi. Da wannan.